Sai dai in so kike duk mutanen da suke unguwan nan za su zo su tare a nan gidan ne. Amma in ba haka ba, ta ya kin tambayi wannan an baki, kin tambayi wancan an baki? Haba da Allah.
Amma Alhaji, me amfanin arziki? Ai in Allah ya baka ka ci da wasu. Eh, babu mai ni ban ci ba. Ɗa ne guda ɗaya Allah ya baka bai ci ba, to waye zai ci?
Kin ga
Duniya. Duk matan duniya, Alhaji, an ba su yanci wajen mazajensu. Eh?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ni ban ci ba, wasu ba su ci ba, almabaɗu.
Ai ki ji in gaya miki, ni wannan ni kaina fa na sani fa.
Akurari.
Ara.
Sadiq.
Alhaji, barka da suwa.
Barka ne.
Ta lafiya.
Lafiya.
Hajiya, na kwana.
Kai, ni na gaji, na daɗe ban ji irin wannan gaisuwar ba.
Sadiq, ya aka yi?
A dama magana tafiye ce, to duk kusan duk shirye-shiryen da ya kamata mu yi mun riga mun gama.
To.
Lallai iyaka dama zuwan ka muke jira ya zama mun tafi.
To, Aliyu yana nan?
Eh, duk kowa da kowa, duk wanda za mu tafi da su suna nan.
To.
Shi da Mas'ud duk suna nan, dama su ne za mu tafiya ɗin.
To shi kenan. Ku je can ofis ku yi tsumaye ni.
To.
Ga nan fitowa ne ma.
To. To, sai ka fito.
Ehe.
Hajiya, huta lafiya.
Allah ya sa.
A Hajiya, ki ɗauko min jaka zan fita. Saboda ina so kuma zan sallame su.
Suwa kenan?
Wani irin tuƙi kake mana ne?
Alhaji, rami ne akan hanya.
Haba, wani ba na san irin wannan wallahi.
Hanya ta lalace.
Ka san ni fa, ni ba na irin wannan juriya irin wannan abun. Sai kawai ka bar aiki a banza a wofi, ni ba ruwana.
Ya guri Alhaji.
Wallahi in kai wasa zai fita daga ofis nan wallahi yanzu. Wallahi, wallahi in kai wasa zai fita da shi.
Ina jin karar telefon ba.
Alhaji Salisu. Wa ya sha ofis Alhaji, ina jin ko daga gida ne.
Hello.
Sannu, ina gajiya? Masinja ne?
Hajiya ce, na kwana. Lafiya.
To da Allah a bani Aliyu.
To Aliyu, to a riƙe. Aliyu.
Alo.
Aliyu, maza maza ga Alhaji nan ya taho ofis.
Har ya tafiya da ni?
A'a, ni ban ce ka kai tafiya ba kawai. Ba zancen tafiya, maza maza ka sauri ka taho.
To, in na zo gida zan ji. Ni dai ba haka aka so ba, amma zan zo gidan.
Idan ma ko da zai za ku yi ka ci da shi ka ce baka da lafiya. Ka nuna kawai alamun baka da lafiya.
Ni kaman ban da lafiya?
Ba abin da zan iya gaya maka, magana ba za ta yiwu ta waya ba. Ba kowa kusa da kai ko?
A ba kowa.
To kai sauri maza maza ka zo yanzu yanzun nan. In ka zo ka ji, ni dai kawai na ce maka ka taho.
Shikenan. Sai na zo din na ji. To shikenan Hajiya. Shikenan.
Wayo Allah cikina. Wayo Allah, wayo Allah na wayo. Wayo Allah cikina.
Aliyu, Aliyu, Aliyu.
Wayo Allah cikina.
Aliyu, Aliyu, Aliyu.
Wayo cikina, wayo cikina.
Aliyu, Allah. Ah, sai kama shi kai. Mu kai shi da kai shi. Aliyu, wa inna ilaihi Aliyu.
Wayo Allah cikina. Wayo cikina, wayo Wayo Allah cikina.
Dago shi ya.
Lafiya?
Wayo Allah.
Lafiya?
Ne haka?
Ɗauka waya. Ɗauka waya.
Eh? Wayo Allah cikina. Kaga, a kirawo Lilo ya kai shi asibiti.
Lilo, Lilo. Zo mana.
Kama shi ku kai shi asibiti. Ah, Sadiq, Yadda za a yi.
Alhaji.
Ah, a tsaya.
To. Sana Aliyu.
Kana ji? A za ku je da kai da Mas'ud Samar.
To.
Da wannan bai da lafiya ku je ku tafi Kwatano.
To.
Kai kuma Lilisko ka zauna nan. Alhaji Salisu, ga Lilisko nan so zauna da shi. Kai kuma zo ka karɓi kuɗi mu tafi a ku tafi.
To.
Koma gida nace.
Alhaji, asibiti ba Alhaji.
Nace kai kwana mu koma gida, ko ba za kai kwana bane?
To Alhaji, Allah ya sauke.
Na ce ma na warke, na warke, kai kwana mu je gida.
Allah ya sauke Alhaji.
Hajiya. Hajiya.
Kai. Kai in ka shigo kai ta faman kwakwale kira. Sai ka ce wani bako lafiya. Kai ta faman kwale kira ba sallama ba komai. Kai kullum dai biya biya. Kai ta faman abu kamar wani ƙaramin yaro kai kullum dai. Menene ne wai kake ta faman kwala min kira ne?
Hajiya, ni kin riga kin san cewar yanzu wannan tafiya gashi kin ce ni kan na je wannan tafiya, yanzu kuma in ban je wannan tafiya ba wani abu ne zan samu ba. Kin san sai an yi wannan tafiyar ni yake samun wani abu a jikin Alhaji, ni kawai haka nan zaki mun haka kuma.
Yaro yaro ne. Baka san planning ɗina ba akan wannan maganar. Shi yasa na buga maka waya. Na ce maka ka zo kawai. Saboda kaga a waya ba zai yiwu in maka bayani ba. Da kai tafiya, da kakka tafiya, samun ma da za ka yi sai ya fi na tafiya. Me ya same ka? Kai baka saba da wahala ba. Kai da ka gaji hutu.
Hajiya. Allah ke wannan
Shi yasa an kana tuni abin nan ɗinka in ka ɗauka da zafi nake so ka nutsu ka fahimce ni abin da nake nufi. Ni tafiya ni na hana, ba na son kai tafiya. Saboda amfanin da za ka samu in ba kai ma tafiya ba ya fiye min, ka bar shi can su ƙarata.
Hajiya, ko za ki dan yi min tsokaci akan dangane da wannan alheri da kika ce zan samu?
Taso nan ka ji.
Hajiya.
Ƙaiƙayin bakin ka dai ya huta.
Hajjaju.
Abin da ya sa na gaya maka haka, kuɗi ne miliyan 2 Alhaji zai ba da su a tafi Kwatano siyo motoci. Kuma ka san halin gogon naka. Ba wani cin kuɗinsa ake yi ba in ba wata harƙalla kai ba ko kai wani fulanin ɗin da za ka samu kuɗi mai tsoka dai su fita a hannunsa ba sa fita da daɗin rai.
Ba kyauta ba sadaka.
Shi isa na ce maka tafiyan naka da kai. Kai zaman ka za a karɓi wa'annan kuɗi da za a tafi da su a yi siyayya. Shi na shirya, ni na san abin da na shirya. Zo ka ci.
To shine da na so in yi wani abu, to sai na kwantar da hankalina, sai na zura masa ido domin in ga iya hankalinsa. Ka gane?
Ai kai daidai.
Yawwa.
Ni dai abin da nake so in tabbatar maka shine wallahi duk hanyar da na san zan bi, zan bi in tabbatar cewa na binciko maka duk irin halin da ake ciki. Duk hanyar da zan bi in tabbatar cewa na binciko maka duk abin da ake buƙata game da shi zan bi. Abin da nake so da ka shine kwantar da hankalinka. Ina so idan na yi gabas to kai ka yi yamma. Kada ka taɓa yadda ya gane abin da ake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haji Faruk.
Namiji duniya.
Haji Awal. Eh?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Kai.
Kwana biyu.
Ai ina ta hidima a can ofis.
A'a.
Ai ina jin yanzu su a Sadiq sun yi nisa.
Zuwa ina fa?
Kwatano mana. Ka san dama ne ma bayani game da motocin da za su siyo mun a can.
Haka.
Na tura su. Shi Aliyu ne dan samu wata matsala, shi sa yana nan a gida bai tafi ba.
To.
Haka. Wato Alhaji Awal Kaji.
Na ci.
Wai kai da Allah zan maka wata tambaya. Kana tunanin cewa zaka koma ga Allah?
Kuma 'ya'yan nan ka riga kana nufin ka haɗa su a zuciyarka ka mai da su ɗaya. Da Aliyu da Sadiq.
Eh.
Akwai bambancin da kake nuna wanda a zahiri ma a bayyane yake.
To me kake nufi?
Sufyan, yanzu zan gaya ma. Wato kana yin wani abu wanda yake kwatankwaci da jahilai irin na da.
Kana nufin ni jahili ne?
Kwarai kuwa.
Kana fa gaya mun wasu maganganu fa kwanan nan akan wannan yaron, kuma yaron nan ɗana ne fa. Shi yasa fa dalili kenan na tura shi domin yadda mahaifinsa ya bani hanya na samun arziki, shi ma na ɗora shi a kai.
Ni ina ganin
Ina zuwa, ina zuwa Awalu. Ba magana ka bace Alhaji Awalu. Ka gane? Alhaji Safiyanu, da kaki da kaso gaskiya sunanta gaskiya. Na kai matsayin ni ba zan dubi fuska ta razana ni ko in dubi mutum in ji tsoro. Ko kuma ni in yi koren baki wajen faɗar gaskiya. Na kai munzalin duk magana in zan yi ta in kiyaye in faɗi gaskiya. Na tabbata har ga Allah yaron nan cikin akuba kake sa shi yana dan ba yadda zai yi.
Ya kawo ma wani matsala, ya kawo ma kuka wajen ka ne, ya ce ka na yi mar wani abu.
A'a, ku
Eh, kaga fa na san fa bakin ciki kake da abubuwan da
Bai isa ni ya
Alhaji Safiyanu.
nake yi saboda Allah ya buɗa mun fa.
Alhaji Safiyanu.
Shi ne kake bakin ciki. A kaga wannan dama dan na zo gidansa ne fa yake gaya mun haka.
Ba haka ba ne.
Sai dai gaya mun ne a cikin inda nake.
Abin da to ya zaka da ni?
Abin da nake
Zaka dokan a can inda kake ko can din ne ya fi ƙarfin ni in je in gaya
Shin za ku saurare ni
To za ka zo nan din ka gaya mun hakan?
To kai waye?
To kai alƙawari ka zo nan ka gaya mun haka, ka ga abin da abin nan. Kaga Alhaji ka gaya ni wannan mutumin.
Abin da nake so da kai.
Wannan mutumin fa akwai wani kunshin fa da ya riƙe fa a zuciyarsa.
Da Allah ka kwantar da hankalinka. Ni abin da nake so zo mu tafi. Alhaji Faruku. Alhaji Faruku.
Abin da ba ka zaton zai faru tsakanina da kai zai faru.
To ni ma da wani abu da kake zata, duk wani abu da kake zata ka kullo ni ne maganin sa.
A yanzu saboda Kuna manya.
Borin kunya.
Eh, borin kunya.
Kuna manya Alhaji Safiyanu.
Eh?
Mu je, mu je, mu je.
Ka ƙyale wannan dan ya ganna gidansa ne, wallahi ina can ne ka ka gane.
To sai
Ai mu yanke ne kawai.
Abin da za mu yi
Eh? Saboda wannan hanyar ta
ba mu idan kun je, dan ni ba zan ƙara gurin ba. Sai kun fara bura uban.
Yanzu haka wasu ne suka kaɗe shi.
Irin rigimar nan ce ta ƙauye ko kuma dai
Ya waye wannan akwai haka?
Lafiya? Ku zo ku taimaka, ku zo ku taimaka. Ku zo ku taimaka.
A ai na gane wannan. Farfadiya yake yi.
Wannan ai ciwon farfadiya yake ga gidan Akan titi.
Amma ɗan ƙauyen mu ne.
Kaga wannan fa hanya ce ta
Ta Kwatano, wannan hanya mai nisan
tuwa da sana ake bi.
Abin da nake
yake kaga ka san su riga
sun san abin da halin ki fa.
Yau ai shine abin da ake nuna.
To ai abin da ya saka Mu ƙauyen mu ɗaya da shi.
gane. Ma garin kuɗi ake
Ai abin bai tsamari ba, da yayi tsamari ko fa za ka gani a bakin sa.
Allah ya raba mu da wannan.
Na ga ma gadon shi suke fa.
Allah ya raba mu.
Gadon shi suke fa.
Ka san gudun da muke Irin gudun
guda uku suna yi.
Kakanninsa na bakwai ma haka.
Gudun da muke in banda Allah ya Kakanninsa mu ɗauke shi mu kai.
Ni an ban tarihi kakanninsa. A'a, ka bari ya ɗan sha iska.
Mu kai in banda na riga na ce ma kula da gaban ka ba ina.
Mu kai shi gida haka. Ba komai. Ba komai. Ɗauke shi mu kamar mu za mu kada ku da ba wani abu. To mu je mu kai shi gida, mu kai shi gida ba komai kawai. Yawa. To Allah shi kiyaye hanya. Amin. Amin. Allah ya kiyaye hanya. A rinka kula fa da kar a buge mana dan uwa. Kaga dan uwa.
Allah kiyaye.
Allah kiyaye. A rinka kula. Kar ka wannan
Wato gaskiya.
Ai kuma haka bana son tafiyar da Allah na wallahi tallahi.
Alhaji ne idan ya so abu Jin labarin an ce ana cin
Ana cin riban mota sai samu. Wallahi tallahi.
Kuma yanzu duba ga ko Aliyu da bai da
Sai ga jaka ba. Wai ba ga jaka ba.
Tashi ki je ki ɗau waya.
Hello? Eh, nan ne. A ina? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ke yaya? Menene ya faru ne? Hajiya?
Me ya faru?
Yau ka ga yi Allah.
Me ya faru? Binta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Menene?
Binta?
Wai menene ne?
Shine ai ta tambayar da nake.
Eh, alo? Ye?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaushe wa yake magana? 'Yan sanda.
Me aka ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi. To. Au. Daga can Hausa na asibitin Birni?
Suwa? Wai menene mai gida ya to kuka banni cikin duhu?
Ina zuwa.
A'a.
Eh.
Kwanta, kwanta.
Subhanallah.
To na gode. Na gode.
Me aka ce?
Kai. La ilaha illallah.
Illallah Muhammadu
Allah ya sa dai abin ya zo da sauƙi.
Sallallahu alaihi wa sallama. Haka zaka banni kenan abin da zaka ce?
Ina zuwa, ina zuwa.
Ga irin siyar taki. Ta yaya za ki cika min sukari a cikin tayi? Eh? Kullum ya ce mutum breakfast ya tashi zai abin nan an mutum ya fita ransa a ɓace. Eh?
Haba Alhaji, haba Alhaji. Kai dai babu mai iya maka sai Allah. In an maka fari ka ce an maka baki, in an maka baki ka ce an maka fari. Ina zan saka raina a rayuwar duniya?
Amma kin san duk wani abu da nake buƙata a gidan nan ba a aikata min shi.
Ni dai ban ga kuma abin da zan maka ba. In safiya ta in ba fita kai ba na baya ku.
Hello?
Alhaji Safiyanu.
Haji Faruk.
Ka ji abin da ya faru?
Eh?
'Yan sanda police sun bugo waya yanzu a gidana.
Wanne police kuma?
Sadiq naka dai. Yawa. To malam sun yi hatsari. Police suka bugo min waya yanzu da Allah.
Sadiq sun yi hatsari? To ina miliyan 2 na ya suke?
Wallahi ni kuma na manta ban tambaye su ba, amma an kawo su suna na asibitin birni.
Eh?
Alo? Alo? Bari da kuri ga ta ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji. Sannu Alhaji, lafiya?
Lafiya ne? Me ke faruwa? Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alaihi wasallam.
Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Kamo shi mu je a kwanta da shi la ilaha Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Sannu.
Sannu Alhaji. Sannu.
Sana rai. Yawwa. Wai kwarewa ne?
Ban san me ya faru ba, ni dai kawai na san an mai.
Miliyan 2 sun yi accident.
Miliyan 2.
Rikon amana mu yi shi babu kasala, sinadari ne na ficewa a jalala. Ta'annati bai da alaƙa da mutum ɗan ƙwarai. Gyara ka yi shi, barna ko kadda ka yi shi, halin da zai sa ka ka kauce ka guje shi, batun haramci ka bar shi kadda ka ji da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baka lafiya kaji sannu.
Sannu Sadiq. Masa'udu. Sannu. Allah ya ba ku lafiya.
Sannu Sadiq. Allah ya sauke. Allah ya baka sauƙi.
Bawan Allah, yaushe wannan abu ya faru da ku ne sha kawo kuna?
Alhaji, ni kaina farkawa ne na gani a nan, kaga gado na ma can. Wallahi.
Kai.
Ahmad, bari da
Da.
Haji Baro. Ikon Allah.
Alhaji Safiyanu. Ka gani?
Na gani.
Sannu
Sannu kaji?
Kaga ya samu sauƙi da ɗazu ba haka yake ba.
Ya maganar kuɗi?
Ban san inda suke ba Alhaji.
Kamar ya baka san inda suke ba da Allah, maganar kuɗi ka ce baka san inda suke ba.
Kuɗi? Haba, wannan irin maganar kuɗi? Yanzu Alhaji Safiyanu mutumin da ya shiga cikin irin wannan kangi, a bari ya warware.
Ba zan yi maganar kuɗi na ba, naira miliyan 2 su ma fa rai ne fa. Rai ne fa su ma.
Wato shi kenan yanzu kai ranka yana yanzu ka kusa mutuwa kenan.
To, amma ka san in ba su za su iya girgiza ni. Ka san abin da ya samu da na ji labarin cewa sun yi accident?
Allah kai ne Allah, na gode. Abin da nake so da kai. Alhaji Safiyanu. Alhamdulillah waɗannan yara suna a raye. To komi na duniya da rai ake shi, zo in ganka. Na ce ka
Baka san inda suke ba kai ce ko? Baka san inda suke ba ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba haka ake yi da a gani?
Eh.
Abin da nake so da kai. Alhaji Safiyanu.
Ina jin ka.
Ka duba Allah, ka tausaya ma yaran nan, ka tuna zumuncin da ke tsakaninka da ubansu. Uwa fa ɗaya uba ɗaya, ai ta ki wasa. Yau ko da uban yaran nan yana raye a duniya, kai da Allah ya azurta mai yiwa ‘ya'yan nan nasa ne, amma ban ga dalili ai wannan abu cikin dare, a aiko da wannan abu a kawo yaran nan cikin dare, ba su da uwa ba su da uba. Sai Allah sai ma'aiki sai kai ka zo ka fara wani zance kamar wanda taɓin hankali ya sama.
Alhaji Faruk, Alhaji Faruk.
Na ji.
Gaya ma gaskiya.
To gaya min gaskiya.
Wannan yaron da na ɗauka, na ɗauke shi ne domin in taimaka mar ya samu abun duniya.
Haka yake.
To amma ta yaya zan bashi kuɗi a je a shirya mun hatsari na zamani, a ce wai an yi hatsari a zo a gaya mun, ta yaya zan yadda da wannan? Kai da ganin wannan ai ka san shiri ne. An taɓa cewa an yi karo an tashi. Eh, ka kalle su ba garo garo kowanne sai muskutawa yake.
Ina zuwa da Allah zan tambaye ka. Kai wai jahilin ina ne kai?
Ni ba jahili ba ne.
To Naji.
kai ne jahili.
Ko me kaga dama ka kira ni, amma zan gaya maka wata magana.
Faɗe ta.
Wallahi daga yau sai yau kai na fagaji. Na yi abin da nake yi tsakanina da Allah nake yi don in kyautata zumunci na Allah tsakaninku. To tunda na fuskanci kai ba dan mutunci ba ne ba, kai kuɗi ka sanya a gaba, ka koma azzalumin ƙarfi da yaji, ka bar 'ya'yan mutane cikin wa abubuwa.
Kai ne
Ka tasa 'ya'yan nan a hanya, bala'i ya same su, ba ta bala'i su kake ba. Miliyan 2, billahi lazi inda da ne sai na zuzzuga ma a share ta haka mutu ba za ka manta ba. Amma abin da nake so da kai, ni Alhaji Faruku, duk abin da kake ciki da abin da kake yi, ka tai ka zauna a mazauninka, ba ni ba ka. Wallahi Gaisuwa ta musulunci.
To me zan ma? Da kana goya ni ne? Kana goya ni ne?
To ai ka
kuma ba ni ma ba na ba da hada mu rayuwa ta wallahi. Dama na yi kada mai.
Kai dan kula.
Ba na san kai, ba na san dama.
Mutulu.
Wallahi. Dama makale mun kai wallahi shi sa. Haba.
Wallahi bari in gaya ma, kana daga cikin mutanen da Ubangiji Allah ya saukar da aya irin su inna linsana li rabbihi lakanudun. Allah ya ce duk ni'imar da ne ma dan adam sai da ya zama butulu gare ni.
Mutumin da yake shiga rayuwar wasu mana.
Kace dole. Allah ba ku lafiya, ba ku sauƙi. Hajiya Aisha, zo mu tafi. Binta, zo mu tafi. Allah ba ku lafiya, kaji Sadiq?
Zo mu tafi.
Zo wuce wuce ku wuce.
Zo mu tafi, zo mu tafi.
Binta.
Taho.
Ku tafi mana.
Ki tafi mana.
Sadiq. Miliyan 2 ina kasa su?
Alhaji, ban san.
Masaud, ina kuka kai mun miliyan 2 na? Wanda kuka faɗi gaskiya, kada in sa ku a cikin wani hali da za a je a takura rayuwarku.
Alhaji, wallahi.
Kai, na daɗe ina jin irin wannan rantsuwar wadda za a yi da ƙarshe a ga ƙarya ne. Saboda haka ku faɗi gaskiya, in ba haka ba rayuwarku zan ƙuntata mata wallahi. Kaga duk wannan mareretar ba za ta kai ku cimma gaci ba, ku jin gaya ma. Har ni za ku zo ku gaya mu daga baku lokaci ɗaya an jarraba ku shikenan sai kawai ku je ku ce wai kun haɗu da mota. Ni za a kawo wa wannan hatsarin na zamani ce za a cuce ni a kuɗi na? Eh, ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba kwata kwata. Ku canza shawara, in ba haka ba ku kwa iya bata.
Ga bil 10,000 ne.
Na me, na me, na me?
Na cajin yara.
To ba su mana, ba su, ga su nan.
Uban ma zai biya wannan kuɗin?
Gashi.
Ba su, ba su, ba su, ku je ku biya. Ana maganar miliyan 2 sun je sun ɓoye, kana wani maganar 10,000. Muna maganar kuɗi masu yawa. Eh, sabida haka na gaya muku, ku san shawarar da za ku yanke.
Kai, ban san ka ba, baka san ni ba. Munafukan banza, munafukan wofi. Ku dai na kira ku da kallo. Duk inda kuɗin nan suke, wallahi ku fito da su. Idan ba haka ba, ni ɗin nan zan karɓi wannan kuɗi da rashin mutunci wallahi.
Ali.
Kai, hankali da kanka, ni ban san ka ba, baka san ni ba. Na murɗe ma wuyan kare min wata magana banza da wani.
Wanka ne Aliyu.
Haba Aliyu. Kai, hankali da kanka, na toshe ma baki.
Ni za ka
Kai, kai, bari na fitar ta kama kai. Abin da nake so da ku, wannan kuɗi duk inda suka shiga, lungu lungu, sako sako, kowane sulkuki suka shiga sai kun fito da su. Idan ba haka ba, wallahi sai na kalla muku. Ba wani ya ne. Kai, hankali na toshe kafa.
Look at you. Banza mara hankali. Come on, ka fita ka ba mu waje.
4 1 0.
Hello? Eh, Sadiq ne? Gata.
Binta ce?
Sadiq.
Dama daga asibiti ne haka nan. Akan maganar an sallame mu kuma sun rubuto mana bil ɗin naira 10,000.
Menene ya faru? Kin ce abu sai ki riƙa kayan da mutum gaba wallahi. Menene ya faru nace da ke?
Ki magana ma Binta.
Wai an sallame su daga asibiti.
To.
Amma Ali Safiyanu ya ce wai ba zai biya kuɗi ba, shine ba a ba su sun fito ba.
Kin ji wata magana ba?
Kai, wannan Alhaji Safiyanu.
Tantirin mutum ne. Rashin lafiya ma sai ya mata?
Abin da za mu yi da ke yanzu Hajiya. Ni ba zan je ba, kin gane? Idan raina ya ɓaci irin wannan ni ban ni tukun. Ku tafi da ke da wannan yarinya sai. Ku je asibiti zan ba ku kuɗi yanzu. Kin gane? Abin duk da aka ya kama a yi a yi.
To shi ke.
Ba na son wani abu. Ina zuwa. Kenan 4,000 ko? Ngona. 6,000. 7,000.
Takwas dai.
8,000 ko?
10.
10. Sawun.
Ni da zan zuba ma a jaka da.
Eh, ku tafi. Ku tafi.
Binta tashi, ni bari in je in ɗauko gyale.
Abin da duk ya kama a yi. Alhaji Safiya.
Wannan ka share shi kawai, Binta zo mu tafi. Suna can ba a basu sun shigo ba. Bari in ɗauko gyale na.
Karki ta duminiya, kin san gari na ruwa kuma hadari ya gangamo kuma abu ya zo ya kwaɗe gaba ɗaya. Ku sauri da Allah ku zo ku.
Aikata sharri a guje shi a fahimta, shi za ya sanya mu kusanta ga rabauta. Ai kauce hanya gare mu ba shi da kima ƙwarai. Riƙon amana mu yi shi babu kasala, sinadari ne na ficewa a jalala. Ta'annati.
Yaushe ka shigo ne?
Wallahi na jima da shigo hajiya. Sandai.
Yawwa. To yaya aka yi zancen abokanka? Zancen wayannan kuɗi da na
Na wannan maganar kuɗin? Eh, gaskiya kamata fa a bulla domin a je a san maganar da za a yi, ko ba haka ba ne?
Shi ya ce
A sallame su mu kuma mu karɓo haƙƙinmu.
To shi ne na ce ko a ba su 50,000.
50,000 hajiya?
To 50,000 mana.
A karɓi miliyan 2 hajiya a ce za a ba su 50,000?
To su wa'annan ai ba wai don kuɗin suke ba. Tsabar iskancin ne in ya motsa ko ba komai sai sun zub da jini.
Hajiya ni ma in banda karta san karne, in banda ni ma dai hajiya sun riga sun san ni ma kura ne. Watan ko da ke ma ni dai na ja gand leader din abin, amma ko banza hajiya ina laifin a ba su kaman 500,000 haka ko kuma abin nan dai.
A'a. Ya za ka yi ka riƙa ambaton 500,000? Kai ya zama kura da shan bugu wani da jin daɗi. Ina ya za a ɗibi uwa kuɗi a miƙa musu? Sai dai ka tsaya dai a nutsu. Kai baka san zafin neman kuɗi ba, kai dai kawai a baka ka kashe. In ba haka ba, in ma aka ba su farau-farau ɗin banza a kunun banza zai ƙare.
Hajiya mutanen nan sun ci wahala fa.
Yo duk wahala.
Wallahi mun ci wahala, kar ki gani san gurin hajiya.
Na su waye kuɗin?
Eh?
Na su waye?
Kuɗi hajiya Allah ne ya bamu.
To, daga nan dai suka fita ko kuma suka kuma dawowa ta wata hanya.
Ta gida suka fita suka dawo gida hakika. Hajiya kawai yanzu abin da za a yi. Zan je in same su. Idan na same su duk da yace muka yi da su, in na zo na miki bayani. Ko kuwa yake gani?
Riƙon amana mu yi shi babu kasala, sinadari ne na ficewa a jalala. Ta'annati bai yi alaƙa da mutum ɗan ƙwarai.
Kai mai gadi.
Barka da.
Yawwa.
Lafiya lau.
Allah su goga suna nan?
Goga?
Eh.
Ai sun daɗe da tashi daga nan.
Me?
Sun tafi gida.
Me kace?
Sun daɗe da tashi daga nan.
Daga nan gurin?
Eh.
Baka gane ne ba ne?
Yau za in gane ka, ko kai ne Aliyu?
Ni ne Aliyu.
Eh, to sun bar sako dama.
To, Sun bar sako ko?
yawwa. Eh.
Yawwa. Ai yanzu na ji daɗi daɗi.
Ka san ba shaida kuke yi ba.
Ika Allah ba gane ne ba ma.
Eh.
Ka san da ke cikin tsufa.
Kai Aliyu, mun san za ka yi mamakin jin cewar mun tafi garinmu. Wani al'amari haka yake. Maganar kuɗi kuwa ga naira 20,000 nan mun bar maka a cikin jakarka, ka karɓa a wajen mai gadi. Kuɗi kuma yadda ka sayo haka aka sayar. Sai ku je ku sake kafa sabon tarko.
Mu mun yi awon gaba. Idan kuma kana da zuciya, ka same mu a ƙauyen Zamba domin za mu yarda zango a can, ka karɓi kuɗi ko ka ci duka. A ci daɗi lafiya. Goga.
Same ku.
To kuma akwai jakan da suka bari, suka ce in ka zo a baka kuma bayan wannan din. Yawwa.
Iye?
Yawwa, gashi.
Na fi ƙarfin wani ƙaramin tsagera ɗan gura uba ya daina min hankali. Na ci uwar wannan ba wani waye waye zan dira dajin.
Wannan yana da hankali kuwa?
Mana da Allah ina son za ka yi wani daji yanzu.
Gaskiya ba zan samu dama.
Ba za ka samu dama ba? Da Allah taimaka min za ka yi. To shikenan kaga, da Allah za ka yi ni garejin. Kai! Ƙananan ƙwari. Kuna ganin wannan ɗan ƙaramin surkukin da kuka shigo, wai zai garkame Aliyu Karza ne? Ni ne Karza mai aman wuta. Gabaki ɗaya tunda kun nuna abin ba mutunci. Gabaki ɗayan ku zan hallaka ku. Zan tura ku zuwa barza. Saboda haka abin da nake so ka sani, wannan kuɗi nawa ne ni kaina da ni da uwata. Alhaji Faruku ya biya wa Sadiq wannan kuɗi don mahaifina ba mai sassauci ba ne shi ma, sai da ya takura ya matsa aka biya shi wannan kuɗi. Saboda haka ni ma na taho a ban wannan kuɗi da ƙarfina da bura ubata da rashin mutunci na.
Banza mutum. Yayi waye shi? Eh? Iska kawai. Banza mutum. A wannan banzan ma ya isa wa mutane wani abu. Eh? You guys, ya mu bashi a nan ne ko mu jefa ya cikin motar shi mu tafi mu kawai? Mu sa shi a cikin motar.
Tafi da motar.
A'a.
Mu tafi da kuɗin.
A'a. Mu sa shi a motar kawai.
Sa shi a motar kawai.
Ɗaga mana shi kawai, mu sa shi a motar. Banza a banza kawai. In kana da abin yi ka je ka yi. Kun gane? Mu je kawai.
Aikata sharri a guje shi a fahimta, shi za ya sanya mu kusanta ga rabauta. Ai kauce hanya gare mu ba shi da kima ƙwarai.
Idrisko!
Na'am. An Sadiq.
Ba kun saki na kuɗin ba da komai da komai?
Eh, an ƙirga 300.
To ai na ganin ba wani ba sai ma abin nan ba.
Yau sun shiga ko?
Sun shiga ne.
Sun shiga ko?
Eh, sai magana.
Da rage sai a bani takardu ko?
Insha Allah. A wannan kam ai. To ga su da custom duty ɗinsu da komai.
To duk sunan ma kasa da A gari yayi.
Eh, komai da komai.
Alhamdulillah. A komai yayi kyau.
Da fatan kuma Allah ya sa ka dawo canjin bambalansa.
A insha Allah zan zo canza. Wannan zan bawa yaro na canza san Allah ya.
To shikenan.
A komai ya daidai.
Ai ni Alhaji na ɗauka ma da biyu zai tafi gaba ɗaya. Dan na ka duba ɗaya marƙaucin.
A ba kuma ai zan zo sai ɗaya, sai wannan dai sai na dawo kaɗan tukuna sai bawa yaro na, ko ba ka ba? Ka san sabon abu yana daɗi ko ba ka ba?
Wannan gaskiya ne.
Yawwa shi ne. Alhamdulillah, na gode. To zan tafi ba. Na gode ba.
Insha Allah.
Madalla.
Wallahi kuma ya yi tafiya da
Kai, ai gaskiya wallahi. Wannan kaga shine ciniki, ba wani aje a dawo kayya kayya, sai dai shawara da wani, sai na je na wajen babana waye.
Sadiq, wannan motar nan ce fa da muka je muka so ni da Masaud. Amma gaskiya ka burge ni yanayin yadda ka yi cinikin motar nan. Ka duba ka ga 150,000 muka so ta. Dan Allah, idan ba kai ba, waye zai iya tafi da harkar wannan business ɗin?
Wallahi Lisko ko kaga dai Alhaji a ƙanin ubana ne.
Na'am.
Amma dukkan abu wannan abubuwan da ga ina yi ɗin nan, kaga dai gashi yanzu riba, an samu riba dai ta halas ba ta haram ba. Bari ka ga kai masu kuɗin kaje da za mu yi shi.
To. Amma ba da abin ai da mamaki ba ƙarami ba. Duk akan kwanan akwai wanda zai tsaya aikin da kake yi? Wallahi ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ai barka da
Barka.
Maganar wannan mota ɗin shi.
Wacce fa?
A wannan creation ne.
Eh.
Na sallama ta wacce Mas'ud da Lilisku suka ɗauko ta. An sami kwastoma, amma mun yi ciniki, na sai mishi ita naira 300,000.
Nawa?
300,000. Ga ma.
A ba wani ma gama. Amma ka san wannan motar ba ta Alhaji Muhammadu ba ce ko?
Ba ai ba ai me ya kawo wannan magana?
Wannan abin da kake mun. Ka ringa iban kayana kana siyarwa a banza, na banza ne kuɗi na banza ne, satowa ne? Eh? Da za a kama ka ɗau motar. Haba.
Alhaji.
Ran nan ma fa na kaga akwai wani ciniki da aka yi ba. Na yi ma maganarsa. Yanzu kuma ka kama ka ɗau ba shawara ba komai ba na wajen ne ka zo ka yi mun magana mana.
Abin da yake faruwa ba fa wannan babban ƙwace ba. Wannan wacce aka ɗauko wacce muka so ta 150,000 ɗin nan ita ce ba wai.
Na 150,000 na ubanka ne? Eh? Ai ba nasa ba ne ko? Saboda kuɗi na ne ne amfani da su na siyo don mun na ci riba mai yawa.
Alhaji, kai haƙuri.
Ba wani magana haƙuri, dama ran nan na yi ma warning, na ce kar ka kare mun irin wannan katsalandan ɗin. To yanzu ya isa, na gaji da kai, na gaji da zama da kai, na gaji da halayenka, ba zan iya haƙura ba. Ƙara zuwa nan wallahi ka zo sai na sa an ci ma mutunci.
Alhaji, kai haƙuri.
Ka tashi. Alhaji Salisu, ku zo ku fita da wannan yaron in ba zai fita ba. Kana so ka fita da wulaƙanci ko kuwa?
Idan irin wannan ta ƙara faruwa, to duk matakin da
Ba ta ƙare yayi, ta faru so ba so ɗaya ba so biyu ba. Nema gargaɗi ka ƙi yadda, saboda ka tashi ka fita.
Ai baka yanke motocin nan kuɗi ba, ka ce in dai an zo a yi
To me ya ciniki ina nan ba za a gaya mun ba, ka tashi ka fita wannan na ce ma. Haba kawai yaro shashasha kawai ana tausaya ma saboda kai maraya ne, amma kai ba ka tausaya kanka, shashashan yaro kawai. Eh?
Ba su ma ji an gaya mata tunda mai yiwuwa ko akwai wani taimako da za ta iya yi. Amma ba komai, haka Allah ya so ya gaba shi.
To ina jin ka.
Assalamu alaikum.
To Abdullahi Ado. Zan zo can Binta Investment ɗin. To sai an jima. To.
Hajiya Sannu.
Na gaji.
An lafiya?
Lafiya. Ya na ga duk jikinka a sanyaye?
Hajiya, dole jikina ya sanyi saboda Alhaji ne dai yanzu ya min kusan kwata-kwata.
Kamar yaya?
Kin san Hajiya, Alhaji na ɗauke shi kamar ba ma kama ba tunda ɗan uwan babana ne ko in ce ƙani ma. Kuma yanzu ba mahaifina, dole shi ne mahaifina. Saboda haka ina ba shi respect kamar matsayin babana. Amma duk abin da nake wa Alhaji ba ni mishi gwaninta. Kuma ina iya ƙoƙari na akan in ga na faranta mishi, amma sai ya zama sai ya kushe ni. Kusan ma yanzu dai a ƙarshe dai Alhaji ya kore ni daga ofis kwata-kwata.
Ya yi me?
Ya kore ni daga ofis. Ya ce kar in ƙara zuwa.
Ai sai haƙuri.
Ko ni da nake matarsa haƙuri nake da Wallahi tallahi ko ni da nake
Ta riga ta faru ta ƙare tun da Allah ya mana gafara. Aminu alaikum siyo.
Lafiya, wani irin gafara da wani wace irin kalma ce? Ai rabona da in ji wannan kalmar tun kakata na budurwa.
Hajiya kamar Halima.
Wace Halima?
Halima dai ƙanwata.
Halima?
Shigo mana, shigo.
Ya ni wannan sai ta firgita ni. Irin wannan kayan tsumma haka?
Kawo. Shigo.
Halima fa ka ce.
Ita ce wallahi Hajiya. Shigo, ba ki gane ta ba ne?
Yaya.
Daga gida ki haka?
Daga gida nake.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Sannu gwaggo.
Ina gajiya?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla.
Sannu.
Yarinya mace kamar wannan. Kin ɗibi uban tsummo kara kin ɗauko sai ka ce wata ni inda ba dan kai ba sai yanzu ta bar roji ne bakin haure.
Haba Hajiya, zaman ƙauye.
Ya wannan irin atamfa gamin gambiza sai ka ce wadda aka buga kara ta fito saboda tsananin ƙauyanci.
Hajiya, zaman ƙauye da kin san ba za ki haɗa zaman birni ba. Halima. Ya duk mutanen gidan?
Duk suna nan ƙalau.
Duk suna lafiya?
Duk sun ce in gaggaisa ku.
Allah sarki.
Ai yanzu sai mu kafa kafa da brush ɗinmu. Dan sai dai an ka fita ka ɗauko mata reshen darbejiya ta riƙa asuwaki. Dan na san yanzu kuka duk tai mata sartse.
Halima, ba ki wanke baki a gida?
Ina wankewa da gawayi. Ina dandaka in wanke.
Ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin sutura, daidai gwargwado ta fita kunya. Kika kallafa ranki inda 'ya'yan kishiya ne ni ma sai a janyo min bakin jini a ce na takura miki. Allah ya sa dan uwanki yana kallo. Kin kwallafi ranki kika kama hanya kika gudu ƙauye. To yanzu gashi kin dawo. Sai a hankali na.
Kin san Hajiya, Kin san ita rayuwa kowane mutum da irin yadda Allah ya hukunta zai rayuwar shi. Ita haka nan Allah ya da ita. Halima.
To ai yanzu ko ba a kawo mana tsaraba komai ba an ɗebo mana kuma da kuɗin cizo. Saboda ka san tsiyar kafet. Yanzu yanzu sai ya bi mu shiga cikin yama.
Halima, kina zuwa makaranta dai ko?
Ina zuwa. An sa ni a makaranta ana koya mana karatun allo kuma har ma da boko ma.
O, makarantar Islamiyya ce?
Na ma zo na ɗaya.
Da aka yi jarabawa? Ka amma na yi farin ciki wallahi. Ai kin ga gara haka kuma yanzu ma kin ga nan ɗin da kika zo sai ki ci gaba da karatu a nan ko? Yawwa. Ba dai abin da ke damun ki ko?
Ƙalau nake.
Sai dai wahalar ƙauye ko?
Kai. Yaya.
Ai sai yanzu ku tattara. In ta tashi a kai ta bas kwatas. Ki wanka ki cire wa'annan tsumokaran kaya. Ki zo ki karɓi sababbin kaya ki saka.
Kin ji abin da Hajiya ta ce ko?
To, na gode gwaggo.
Ki idan kin yi wanka
To.
ki je ki ɗauki reza ki gyara farcen ki. Kin gane? Idan kika yi komai da komai kika gama ki je kicin ki ɗorawa yayan ki girki dan yanzu ya kusa dawowa daga wajen aiki.
To.
Ka je ka kai ta baskwatas.
Tashi mu je.
Sama mata wurin kwanci. A zo duk garin ɓare-ɓare a farfasa mana gilasan gida.
Kina ina? Shigo. Shigo. Zauna. Zauna maneji muke mu ma. Halimatu. Kin ga da kika zama kuwa?
Yanzu a nan kake kwana yaya?
Ni ma to Halima, bambancin birnin da ƙauyen bambancin bai da yawa. Ni kaina maneji kawai nake a wurin nan.
Mun ga su gadonsu mai kyau.
Ba komai, mu ma ko da yanzu ba mu da shi, wanda ya halicce mu kuma ya san ya fi mu sanin kanmu da kanmu ma. Saboda haka duk wani hali da muka shiga kan mu damu. Dukkan wahala ko kuma dama an ce shi tsanani, duk inda tsanani ya tsananta to sauƙi na nan tare da shi. Kuma dama na yi farin ciki da zuwanki saboda akwai ɗan wani ɗinki da na yi miki wanda nake so dama in na je gida can ƙauye in je in kai miki su. To kuma tunda Allah ya kawo ki, kin ga ya kamata in nuna miki su. Suna nan ma inda kike ai.
A nan wurin?
Eh.
Su ai za su miki daidai wannan ko? Riƙe. Wannan kuma ɗan kwali ne. Ai ina ga wannan zai miki daidai. Akwai takalma ma da na sai miki. Kin san ni kaina gashi dai ina aikin amma ba wasu kuɗi nake samu cikakku ba. Kin ga ga ɗan uwana da muke tare da shi wanda kusan dukkan wahalhalun a kaina suke. Gwada mu gani. Yawwa. To miƙe tsaye mana. Ke kin zo birni kuma kin ƙi saki jikinki. Miƙe na gani. Yawwa. Za ka ma ki iya tafiya ku da shi, na ga wani cangal cangal haka.
Zan iya, yaya.
Yawwa.
Yanzu wannan dunawa ne.
Halima. Halima, ko na zan iya cirewa in baki. Duk duniya fa ke kaɗai ta rage min yanzu. Kin ga ba baba, ba baba, duk sun tafi. Wannan gidan zaman da nake yi inda zan gaya miki. Kin ma san halin da ake ciki yanzu? Kin ga zuwan nan naki ne yau ɗin nan ko? Ki daina kuka. Ki daina kuka. Halima, wannan zuwan naki ne yau. Lokacin da kika zo kin same ni ina gaya wa Hajiya halin da muke ciki da Alhaji. Kin ga dai gashi kawun mu ne kamar mahaifinmu. Amma ya ci mu mutunci, ya mun kora ta uwa ta uba, ya ce kan ƙara zuwa ma inda ma'aikatarsa take. Yanzu gashi daga zuwan ki duba ki gani. Ba tausayawa ba komai. An ce ki zo ki wanka ko ba magana ki ci abinci, a'a, sai dai ki je ki dafa ɗan gidan abinci. Saboda kar ki damu, Allah da ya halicce mu ya san halin da muke ciki kuma shi zai fitar da mu a cikin wannan ƙangi da muke ciki. Ki daina kuka.
Ni kan ba abin da zan ce maka yaya, na gode, na gode.
Daina kuka. Ba komai, kar ki damu, kin ji?
Allah saka da alheri. Allah ya ban mu tare yaya.
Kin gane ko? Ke sai ki zauna a nan wurin. In ya so in kuma sun canza miki ɗaki to in ba su canza miki ɗaki ba sai ki dinga kwanciya a nan, ni kuma ko a nan sai in dinga kwanciya. Kin ji ko?
To yaya, kaga daga zuwa na.
Zan fita. Saboda zan je in sami abokina Mas'ud, zan gaya masa halin da nake ciki, ban kuma san abin da Alhajin zai zo da shi ba idan ya dawo. Ki zauna.
Yanzu da halin da kake ciki kenan.
Ba komai, kar ki damu, kar ki damu Halima, na fita.
To Allah da ya halicce mu shi zai mana maganin abin nan.
Sadiq, ya jikin Aliyu kuwa?
Oh, Aliyu ya samu sauƙi tunda ma har ya fara harkokinsa na yau da gobe. Kin san
Wai tukunna ma ya aka ya ji wannan ciwon haka?
A to kin san duk mutumin da yake abokansa akasari 'ya'yan iska ne, to ya irin wannan abubuwan ba su dinga faruwa gare shi ba.
A gaskiya
Ƙarshenta sun je wajen wasu harkokinsu ne na
ba daɗi.
shahincin su haka ta faru gare su. Yanzu ni kamar ni da nake da abokina Mas'ud, idan da a ce duk abokansa irin Mas'ud ne haka za ta faru gare shi.
Gaskiya kuwa.
A wando mun dogara da Allah.
Binta, sai dai haƙuri, wallahi Allah shi zai maganin wannan abun kawai.
Yawwa.
Kuma in Allah yadda muna nan muna ta addu'a Allah zai mana maganin abu.
Shine kawai.
Dan ni kaina babu yanda ban yi ba ya koma gidanmu saboda tunanin wani abu mai zurfi wanda ba zai yiwu ba. Shi isa ya kasa koma gidanmu.
Ni da zai yarda da shawara ta ma.
Wace irin shawara?
Ka taho kai da Halima ku koma gidanmu.
A kin san mutum ba zai iya saurin gaggawan yanke hukunci ba, kuma yanzu a ce saboda na farko gidanku ga yadda muke da ke, babanki kin ga sirikina ne, kuma a ce in ɗauko ƙafa da ni da ƙanwata mu dawo ai haba.
Khadija. Kina ga sunan manya.
Kai naka sunan ma ai.
Wallahi da ni da ku duk ɗaya ne.
Ha, eh to. Kai, bai fi ba.
Kin gane Binta, na
Allah.
Allah.
san a duk wannan abubuwa da suke faruwa gare ni na san a ranki a cikin baƙin ciki yake. Amma duk wannan kar ki damu, dama shi ɗan adam a ko ba komai Allah yana cewa laqad khalaqnal insana fi kabad. Lalle Allah ya halicci mutum a cikin wahala.
Allah sarki. Haka tuno min da ayan nan.
Saboda haka duk irin halin da mutum ya samu kansa to dama dai ala ayyi halin wannan wahala ɗin sai idan Allah ya yanke ta. Saboda kar ki damu da wannan.
Binta, lokacin makaranta ya yi.
Ai kamata ya mu tashi mu tafi. Ai ita hutu take, baki san ta yi jaraba, ta zana jarabawa ba?
Wallahi. Ai ke ko kin
Mas'ud amma za
Oh.
huta wallahi.
to za ka mutu ne ko kuma kai za ka raka mu ne?
A ina, ai sai in raka ku. To in ta tafi gun waza ne.
To shi kenan.
Ko da yaushe fa muna tare da kai. In ba bi ka ba zan bi.
Sai ku tashi mu.
Ku tashi mu je. Ke sai mu je ki shiga gida.
Waye a gaba ne?
Kun san sha'ani da 'yan makaranta sai haƙuri.
A.
Khadija.
Salam.
Hajiya.
Na ce da kana gidan wa.
Oshi Allah. Wallahi shigowa ta kenan.
Wai ka tashi ma gaisuwa ni ban ma isa ba bare babanka. Ka shiga gari da yawo ya kanshin dahuwa.
Ba haka ba ne hajiya, wallahi na je wajen wani abokina ne. Ni yanzu ba yunwa nake ji.
Yanzu da yake ka gani yunwa ce ta kaka, ai gashi ka lallabo ka zo. Kana neman yin bayani.
Yanzu ni hajiya kawai ba wannan magana bace ya gabana. Ni magana abinci nake kawai, a ban abinci in ci sai ciki ya cika sannan za a yi wata magana hajiya, in banda abin ki riga kin san ni kawai a ban abinci.
To ai kanwa ku ta zo.
Wace?
Ta can.
Wai ta ƙauye ke nufi?
Karawa alal larura.
Wannan banza yarinya ku shaka?
Na haɗa ta da yayanta. Na ce kai ta can baskwata ta zauna. Na ce ta dafa maka spaghetti. Na san za ka so yadda ka ɗauko ranar nan.
Hajiya kin bata abinci ina. Ai kawai ni ba so ke ci abincin ba kenan hajiya. So kike ni dan hutu an kashe dan hutu. A halin nata yanzu hanci din majina menene gashi nan duk ta shawo kura ta zo ta kama abinci kuma hajiya a ci abinci ai ba zai kwanta lafiya
Kai ma baka ga yadda dan uwan yake wani nan nan da ita ba.
Ya shi banza ne.
Ya haɗiye ta.
Ban ai da shi da ita duk banzaye.
Za a zo kuma a janyo mana gayyar dangi kowa ina da ina gare da dukiya.
Wallahi. Halima!
Na'am. Gani yaya.
Da yabi takalman nan ki je ki goge musu. Saura kuma ki samu ruwa billahi lazi in dinga kwalla da ke a gidan nan.
Kin wanke toilet ɗin ku?
Na wanke.
Gyaran gado fa?
Duka na yi.
Na san yanzu kina nan kina suɓale suɓalen ki yanzu haka ma gyaran bai yi ba. Kya zo ki sake shi. Kullum kai ta faman abin nan ɗin mace kamar dabba. Ina sauƙi. Kina nan kina suɓale suɓalen ki kamar wadda ba ta da jini a jiki. Ai ta fama da ke akan abu.
Sai kyau. Sha'awa.
Ki ta faman aikin wahala. Ba wanka ba wanki sannan ma ko tana yi ni ban sani ba.
Ina ne ina kuma sallar ta ma karɓa ba karɓiya bace. Yarinya da ba ta wanka ba ta wanki.
Can garin ba a sa ta islamiyya ba.
Ina fa za a sa ta?
Ki kawo mai haka zai yi zai fita ko? Ko baki goge ba ne?
Halima ke?
Na'am. Gashi gogo na goge.
Tai ta wani kaskantar da kai sai ka ce wata
Munafuka sai wani sunsun take uwa tsohuwar tinkiya.
Gashi. Na goge.
Yanzu menene wannan? Tun lokacin da billahi ke hankali da kai na karya miki wuya fa.
Kyale ta. Kyale ta haka. Sai da tsoratarwa. Dan na gare ni na neman shiga tsakani. Kar kai mata tawa.
Ke bare mun baki.
Me na kuka sai ka
Ta murɗe miki wuya. Hankali da kanki.
Me na kuka
Na murɗe miki wuya wallahi. Ke
goyin baki.
Biki san ko ni waye ba ne ne?
Aikinki ne. Me na kukan kamar an yi mutuwa a gida? Eh? Me na kukan kamar an yi mutuwa a gida?
Tashi tashi. Tashi tashi. Tashi.
Me ce maka? Yanzu kai rashin mutuncin Aliyu har ya kai da zaka daki Halima.
Hajiya kin
Me kike masa? Me kike masa?
Kin ji wannan Malama ko samu.
Me kike masa?
Lallai kan samun naku shine namu. Mabukata ga annabi.
Yanzu abin da wani yarinya take maka a gidan nan amma har ya kai da zaka dinga dukanta.
Hajiya kin abin ma ya daure maka. Kai dan ba ka da mutunci kai ka dubi ƙwayar ido na.
Me kike masa?
Kai.
Wannan yarinyar me ba sa ta a gidan nan ba? Gugar tebur ita ce, ta share ban ɗaki, ta wanke ma kayanka. Yanzu saboda gugar takalmi kake mata wannan dukan da rashin mutunci haka ke taka ta da kafa.
Kai hankali da kanka.
Yanzu kenan ni kake gaya magana.
Wanke an gaya ma kawai.
Ba ba naka bace.
Ko ai ba Ya hajiya ina zuwa ina zuwa ina zuwa. Gabara hajiya gabara. Hajiya gabara. Ba ruwanki hajiya.
Ka ba wai ina tsoron ka ba ne, ka tabbata ni fa sama nake da kai, ba wai ni ne.
Wallahi ƙaryan barin ka gidan nan ya zo. Agola, wallahi ƙaryan barin ka gidan nan ya zo. Kai agola ne fa. Wallahi, wallahi, wallahi agola ne.
Za ka ƙyale shi ba
Hajiya, ki bari ko yaron nan hankali.
Allah ka shi.
Ki bari ki mishi hankali.
Ka duba raunin.
Menene haka? Sadiq, menene? Wani irin rashin mutunci ne?
Alhaji, makaran za ka yi ma ɗanka, za a zurna na lahira. Wuya na kauka zai yanka hajiya.
Saurara mana, saurara. Kai yanzu rashin mutuncin da za ka yi kenan a nan gidan?
Alhaji, abin da baba, abin da
Kai mana shiru da Allah, bana son wani bayani. Yaya ga wannan kai rotse?
Kai da asibiti, jini na zai ƙara.
Jinin da ya zama da yawa, ni ma na ya tsiyaye.
Yanzu haka za ka yi?
Abin da ya faru
Kai na asibiti kawai.
In ba ɗana ba ne kai, da na haɗa ka da 'yan sanda sun kulle mun kai.
Baba, ka taimake ni kai mun rai. Wannan abu wallahi wallahi ba ka san ba zan wa hajiya haka ba. Misali, kuma shi Aliyu inda na ka san abin da ya akan wannan abu.
Yaro, kalli bakin sa fashe.
Wallahi a ciki na ma har gurguje yake. Hajiya za ki ga dan ubanki. Da banza.
Saboda haka abin da za a yi yanzu da kai da wannan kanwata ba kwa son zaman lafiya a gidan nan. Don haka ku tattara ina ku ina ku.
Baba, ba haka ba ne baba.
Ku tattara ina ku ina ku, ku bar gidan nan.
Yawa shi kenan.
Baba, ka yi haƙuri dan Allah.
Kaga.
Ka taimaka.
Wai ina kayan su ne?
Baba, kai mana rai baba, idan mun bar gidan nan ya damu dosa yanzu baba a gidan nan.
Ba abin da ya shafa.
Aliyu, hajiya ki sa baki mana.
To ni me zan ce?
Hajiya, ina kayan su ne?
Yo, ina kayan ta na basu.
Ina tsumo a ba su
An yi ba komai ba. Sai da abu ya lalace.
Ya ba ni ma kokowar za ka yi da ni?
A gurin uban me za yi?
Cakuma ta za ka yi ni ma mai kokowa?
An zubar min da jini, an fasa min goshi, an kumbura min fuska.
Ku fita, ku fita, get out, out, da Allah. Tashi, tashi.
Ko musu.
Tashi mana, tashi mana.
Shi arzikin nan da ka tara fa ka gane, ranar kiyama ka ne ba za a kira ni, ka bayyana yadda ka same su haram rai.
Idan na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan sai na sa 'yan sanda su.
Kusa inda za ku, kusa inda za ku.
Ba kuma baba, sarkin da ya halicce mu yana.
Kusa inda za ku. Alhaji, Alhaji, kai ka bani da tsufa in ba ka kusa da gurin. Ba ka ya ka bar gurin nan, ni in ba ka gurin ni ma koma zan. Dan dan banza zai sake duka na wallahi. A tafi, a tafi.
Halima, ki shiru.
Ina za mu je mun shiga.
A tafi can, a tafi ƙauyen. Wallahi na buɗe muku kan daga su cije ku. Ai gaba ya mene. Allah ya raba mu da jaraba.
Matsayin buɗin da muka sa kan hanya fa.
To ana ga mun tsaya wuri ɗaya ne, ba wani motsi, ba wani Da laraban kwado.
Ba wani zancen waje ɗaya. Baya hawa ƙasa.
Baya hawa sama ake cewa.
Ku kaman ƙananan arna kuke.
Kai. Ya na ga wani bakon sawu nake hange.
Haka muke so. Kai guba. An tsaki.
Ya aka yi ni gida?
Allura.
Kai!
Ya ku daga ina haka?
Ba ta kayanta.
Daga ina ba magana ake maka ba, ko ba ka ji?
Kayanta.
Wannan tsummokaran banza, kayan kuɗi suna cikin sa.
Wannan tsummokaran banza ne, tsummokaran wofi. Ko ba ka ji?
Halima. Halima. Halima.
Kai ba fa ta ne kam in za ka abin da ke cikin ka kawo. Ko ba ka ji ne?
Mukaddamar kawai.
Ko ba ka ji ne?
Kai, kun san daga ina muke, kun san abin da ke tafe da mu? Me ya haɗa, me ya haɗin ku da mu?
Kai abin da muke so da ka kawo abin da ke tafi ko kuma yanzu zan kama kuci lahira. Ko ba ka ji?
Kai, wannan ba magana ne, magana lahira a cikin wannan. Ka san mu suwaye? Ka san me ya koran mu da
Wal kiyama. Yes.
Wato wannan muna ganin cewa zai bata mana lokaci a wani abu. Yanzu yanzu nan zaka bakunci nan in ba za ka abin da kace da shi ba. Mu ma wasa ne kam ko kana ji ne? Wai mu za ka sanar kai ma? Eh?
Na gane ku 'yan iskan ƙarya ne. Duk mutumin da ya sani ya iya iskanci ajiyewa ya yake gefe guda. Daidai nake da ku, ba ma ku ba, idan akwai na sama da ku. Daidai nake da shi. Halima.
Ƙarya ne!
Banza 'yan iska marasa mutunci. Ba ku san bala'in da ya kora mutum daga wani wuri ba, kawai ku zo yanzu wannan yarinya mai muku. Baka da dara ba? Kura! Da dara ba?
Mun fi ƙarfin ƙananan azzalumai. Ko ƙarfin mu za mu ba iska ne, ai ba wacin gudu ba ta da baya. Mun mu shige shi riƙe.
Gama da ɗan iska, mu zai iskancin banza, aikin wofi, aikin banza, mu za mu ce tun ma kun gama da
Taron banza duba ci da aka
Da wannan kanjamamman iskan ne ma har zai zo ya muku wani
Abin da ke gaya miki ko? Abin da ke gaya miki ko?
Wai wallah na yaya na shiga. Wayo jini ne wannan. Wayo Allah.
Ki daina kuka. Ba ruwanki, ki daina kuka.
Halima! Moriya! Wannan ƙarfi sun ji dawa 'yan iska. Moriya! Moriya! Zo da ke yi mana.
Da wulaƙanci da mata suke ba da.
Da ki sha da ki sha. Zo ki mana, ki mana. Ci moriya.
Ni sun taka ni ke guzu.
Tashi, tashi. Bari.
Allah Halima. Yau na lalace, na daina sata wallahi.
Wallahi daga Mun sai ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Na daina sata, sata.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ku taya mu addu'a halin da muke ciki da kanwata, Allah ya fitar da mu.
To Allah Amin.
Kuma Allah ya fitar da ku wannan hali. Allah ya sauke mana gaba ɗaya.
Allah fitar da Kaga abin da ko mu tafi ko mu tafi kawai mu gudu.
Mu tafi Halima.
Mu tafi.
Ubangiji na roƙe ka fidda mu a ƙangi, ya jalla wahidun Allah raina na zogi, baƙin ciki rashin galihu duka zagi, su ne abin da ke damun mu ya mai jina.
Ƙwarai halin marar kima na gan shi gare ni, wahalhalu nau'i nau'i dube ni ka gani, sun mai da ni kamar bora an muzanta ni, wannan hali na tozarta shi ne a gabana.
Al'amari na zalunci yau ga mu cikinta, duk don rashin mahaifanmu an samu gabauta, ba wanda za ya ce uffan wayyo Allah na.
Ni ma a yau fa na gane matsala ta maraici, a tsangwame ka duka ga magana ta haramci, da ma ka nuna haushinka san ba sassauci, gata a kan gaba mai mako da ka kuna.
Sannan hali na bambanci an nuna guna, idan azal ta same mu ba mai mana rana, sai ma a ƙyanƙyame mu kai raina na ƙuna, gurin ilahu Allah zan kaiwa kukana.
A yau fa mun na ƙasƙanci ga mugun suka, ba wanda za ya cece mu sai kai mara jika, ka fidda mu cikin ƙangin wahalar zance na.
Shagalta yau dukiya ta kowace siga ba ta haramta. Lalle muna biɗar gyara don an ha'inta. Ni zan kira mu daina harkar cutar juna.
Ya ɗan uwa ka daurewa ladin zai kare, a zahiri kaɗan duba iska zai shure, ko wuya da ƙarshen sa in har ka jure, mu tattaro halin da muke izuwa manzona.
Allahu malikul mulki jefe mu da sauƙi, kafin cike mu ya rabbi kawo mana ɗauki, ka warware mu mai iko Allah mai mulki, ka agaje mu Allahu fiddo mu a rana.
Inuwar da za mu ɗan huta Allah miƙa mu, domin mu samu rangwanci hutu a gare mu. Ubangiji ka duba nuna shara kanmu, abin nufi tsakaninmu ya jalla gwanina.
Inuwar da za mu ɗan huta Allah miƙa mu, domin mu samu rangwanci hutu a gare mu. Ubangiji ka duba nuna ishara kanmu, abin nufi tsakaninmu ya jalla gwanina.
Yaya, yanzu kuma ina za mu je haka?
Halima, na yi nazari. Gashi kuma yanzu kin ga magariba ta kawo kai. Amma koma cikin gari akwai abokina sai mu je wurin shi. Sai mu kwana in so goben Allah ya kai mu sai mu san yadda za mu yi. Kin ji? Wannan abu Allah ne ya ɗora mu a ciki. Sai mu tafi.
Allah ya yi mana yaya. Ƙafan nan ta har ta fara kumburi.
Bari mu je sai mu samu a samu ruwan zafi.
Ke, wace irin tafiya kuke haka ne? Zo, kai, zo nan. La ilaha illallah. Sadiq? Shigo, shigo, taho nan, ku zo nan. Ku shigo. Kayan za su. Ina, shigo mana, Halima.
Inna lillahi.
Hajiya! Hajiya!
Na'am.
Gafara dai.
Zo zauna nan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zauna ku zauna.
Riƙe mana abinci ta ce.
Gani. Sadiq ne?
Kai.
Sadiq.
Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Ina suke haka sun shiga ta?
Dawo nan ka zauna, dawo nan.
Zo nan.
Kai zauna nan. Halima.
Ya na ganta a firgice haka?
Zo ki zauna nan.
Taso.
Kai.
Zauna.
Wanda ya san Allah, wanda ya san Allah ya san Allah. Yanzu wannan abu, Hajiya, fi sabilillahi, a ce yanzu duniya da gaskiya. Wannan Sadiq ne.
Na san Sadiq.
Dubi Halima.
Halima ƙanwarsa.
Yarinyar da aka tafi da ita gida can ƙauye tun tana ƙaramata.
Yanzu wannan Halima ce?
Halima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yanzu ki duba ki ga, dan Allah dan Annabi, mutumin nan ba kunya ba tsoron Allah. Uban yaran nan, ki duba ki ga yana ƙauye ya jajibo mutumin nan ya kawo shi garin nan ya kwanta ya mutu bayan ya gama gina mutumin nan. Alhaji Safiyanu.
To mai gida zan
Wai yau har an kai babin wai Halima ta ɓata wa Safiyanu rai. Sadiq ya cizguna masa su fita su bar gidan su bar garin, ba shi ba su, ko ya yanka su ko kuma su san inda dare ya masu.
In ji Safiyanu?
In ji Safiyanu.
Ai ni dama tun da aka kashi daga ƙauyen nan a wannan lokaci na ƙare mishi kallo, yana kwana biyu ya rinka fito da matsalu iri-iri a gidan, na san ya ɗauko jaraba.
Na gama ni. Abin duk da mutum zai duba Allah ya yi shi. Ni ba ɗan wuta ba ne. Halima, Sadiq.
Sadiq sai hamma ike yi ta wuya.
Kun zama ‘'ya'yana ni. Ni ubanku ne.
Allah ya taya mu riƙo.
Na gode.
Binta! Binta! Tana ina ne Binta? Binta! Na'am. To kin ga yadda Allah ya yi da Sadiq.
Wannan duk magana
da Halima. Yanzu abin da nake so da ke. Kina shiga duk nuna musu ita wannan ku zauna tare ɗaki ɗaya. Shi Sadiq ki kai shi ɗakin wannan yaron. Su yi wanka, ki haɗa musu shayi tukun kan ki ba su abinci, ki ba su shayi su sha tukun saboda akwai yunwa a cikin su.
In ma ba damuwa ɗan kamun nan a riƙa yi musu. Yana taimakawa. Sai ki ga sun
yaki. Ta cire kayan nan. Duk da yanda za ki yi dai ki je, ga kinan ga ita. Tashi ku tafi.
Kai.
Ka diba ka gani mai gida.
Da ko ba ta kayanta. Karbi.
Ya kuma yafin.
Yau ne yafa mayafi.
Ina za ta kuma?
Cika, cika, cika.
Kuje, kuje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ka gane ko? Dama sanin Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alhaji.
Alhaji Abu.
Salamu alaikum.
Lafiya.
Alhaji Barau.
Lafiya lau.
Ya iyali?
Lafiya lau. Abin da ya kawo ni. Ina so in tunasar da kai wani abu. Ka tuna abin da Alhaji Muhammadu ya yi ma lokacin da kai zaman ƙauye. Mutumin nan ya rabo ka da karkara, Allah ya yaye maka talauci. Salon mutumin nan ka zama mutum ana huɗa arziki da kai.
Yanzu abin da ka saka ma Alhaji Muhammadu da shi kenan dangane da waɗannan yara nashi guda biyu.
Yaya za ka zo cikin ofis ɗin mutum haka ka dinga ci masa mutunci?
Abin da bai kai ya kawo a cikin aljihun rigarka na gaba, billahi lazi ba su iya cinye abin da kake da shi na gaban aljihunka. Shin menene ne tsakaninka da yaran nan wanda ya tsone maka ido, wanda haka yi musu haka? To ba laifi, duniya ce ta ishe ka riga, ta kuma ishe ka wando. Kai Alhaji Awwalu, ka ji abin da ya faru, shi sanya na zo nake faɗa, nake ƙara faɗa. Ba na zo da siffacin mutunci ba ne, amma kai tun da ba ɗan halal ba ne ba, to alhamdulillah, kowa ya yi nashi. Haba, na gama nawa. Kar ka shiga maganar nan, ba ta kamace ba. A'a, kar ka shiga maganar nan.
Ehe, kowa ya Allah yake wannan magana ce ta gida?
Haba malam. Ai kowa ya Allah ka kishi. Kowa ya Allah ka kishi. San zuciya? Haba malam.
Yaya mutum zai zo cikin ofis ɗinka ya ci maka mutunci irin wani? Amma sai na ga ka shiru.
Alhaji Awwalu, baka fahimci Alhaji Faruku ba har yanzu.
Kamar ya ban fahimce shi ba?
Tuntuni na yi bincike na gane cewa ai yana da ciwon hauka, akwai gadon hauka a gidansu.
Ah, to, dama yana da ciwon hauka? Ai, wato ni a ra'ayina inda Allah ya sa a ce ina da hali kamar kai, da an gaya maka da na sa an kawar da shi daga doron ƙasa. Ai barin mutane.
Alhaji Awwalu, ka taɓa mun inda yake mun ƙaiƙayi. Alhaji Salisu! Da Allah duk wanda ya zo kada ya shigo mana fara.
To an gama.
Eh.
An gama.
Kada wanda ya shigo.
To shikenan, an gama.
Ah, Alhaji Awwalu, in kan ji yadda aka yi na mallaki dukiyar nan, za ka yi mamaki na kuma za ka san cewa na cancanci yabo a wajenka. Zan gaya ma labari na wata rana.
Tun da Ubangiji Allah ya haɗa mu, ki taɓa saɓa mun ba. Har ya ba mu zuri'a, kuma kika ban shawara in dawo da ɗan uwana domin ya dinga taimaka mu.
To Alhaji, idan baka kyautata a 'yan uwanka ba, wa za ka yi wa? Ai ni ina ganin a duniya ba wanda zan ba wa shawara ta gari yanzu in ba kai ba. Saboda mun yi zaman lafiya, ni baka taɓa tauye min wani haƙƙi na ba.
Dan Allah da Annabi, kamar yadda kika saba, in na ɓata miki, kikan zo ki gaya min ta ruwan sanyi abin da na yi ba daidai ba ne, kaza kaza. Ina so da Allah mu daure da wannan abu.
To sai dai mu roki Allah ya gafarta mana kurakuranmu wanda ba a rasa ba, amma gaskiya daɗin zama kam sai dai godiya Allah.
Alhamdulillah.
Kuma ni yau fitan da za ka yi ma wallahi ba san shi nake ba.
Kin mata fa ina da meeting.
Wallahi ba san shi nake ba, ya zama dole ba wallahi sai ka zama.
Hey Sadiq, ina ɗan uwanka?
Yana cikin.
Okay. To, damu na ce zan sake muku kekuna ko? To, ba zan sake ba sai kuma da hankali a karatu. Na ji an ce kun fara jarraba. Don haka ina son ku mai da hankali ku yi karatu ku zama mutane. Bar ganin cewar Ubangiji Allah ban dukiya, dukiya shirme ce. Iliminku shine ni abin alfahari tare da ni. Kuma ko nawa ne zan iya kashe muku ku yi karatu.
Allah ya ba mu sa'a.
Halima, ke ma ina so dan Allah ki mai da hankali ki karatu. Duk abin da kike so zan sai miki. Dan na ji babu ki ta gaya min cewa akwai ta sarƙa tana son ta sai miki. To wannan ba wani abu ba ne. Kuma gaba ɗaya da ni da ku da ita har Aliyu sai mu tafi Umara in Allah ya yi.
Ba ki dariya ba. Sannan kuna wucewa ta nuna muku kuma ba ku samu da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da asuba.
Lafiya.
Lafiya lau.
Na kwana.
Lafiya lau. Aliyu, ta so zo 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 zo. Haba. Tun safe ki ta tambayar ka. Eh? Ina kwana? An tashi lafiya? Sannu Aliyu.
Ka ɗauki abincinka kuwa?
Ka ci? Wato abin da nake so ko? Kai ma Na ce zan sake ma keke. Ka ji ko? To amma gaskiya sai an yi karatu. Duk wanda ya karatu ya ci jarraba sai shi zan tafi London. Ka ji ko?
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri Alhaji. Duk abin da ake yi kullum kullum kai kenan kake ta yin wannan hidima. Abin da za ka yi wa yaron nan naka shi za ka yi wa nawa. Allah ya saka. Allah ya saka.
Yawwa. Ungo ko?
Sa hannu biyu, sa hannu biyu.
Ke ma gashi. To, ke ma gashi.
Ki ce kin gode wa.
Don haka ina so da Allah ku ci gaba da karatu. Kai kuma ga wannan.
Alhaji kullum kullum wannan.
To, Hajiya, ina da mitin wallahi na makara.
Haba Safiyanu, me na kuka?
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
To ka tsaya breakfast ɗinka ba. Safiyanu, ka masa abinci dan Allah.
To,
Ka tsaya ka yi abinci nan ko? Haka za ka tafi ofis baka karya ba, an taɓa haka?
Don Allah, ke mu aikin gafara, na riga na makara. Na tara mutane a ofis na jira na. Ba komai.
Yanzu ba za ka tsaya ka ci abincin ka safan ba.
Ba komai.
To a da lafiya.
Sai na dawo ko?
Ɗan rakiyar ma da ake cewa zo in yau ba za a yi gayyacen ba ne.
Sai na dawo ko? Abubakar. Allah ya sa.
Safiyanu, wanda kake yi ne haka?
ga nan zuwa.
Aiki dai kin ƙoshi ko?
Ga abincin Alhaji.
Haba, tun ɗaza a yi tura abinci kuma shiru na.
Ina Alhajin ya tafi?
Har ya fita.
To kuma an kawo mar abincinsa ya fita?
To ai da ka kawo masa da wuri.
Kya bar shi ya fita, kya bar shi ya fita hajiya.
To ka tsaya kana nuku-nuku, da ka kawo masa da wuri da tuni loma.
Bara in gani idan bai yi nisa ban kirawo shi.
A ya ma yi nisa don yanzu nake jin da motar sai. A ba shi ma ka kira shi, ni na ci.
Ai, bara in kirawo shi.
Na ce masa ya bari, na san ma ya tafi. Ku tashi ku je ku ɗauki littattafan ku duba. Halima. Halima, karɓi ko? Ke dai ki ci. Kin ƙoshi? Shikenan. Halima, Halima, kira min Sadiq. Sadiq! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Lallai. To da matar ta mutu bisa kuskure, yaya kai ka ci galaba samun kashe shi?
Wato, ran nan ya shirya zai yi wata doguwar
Shi arzikin nan da ka tara fa ka gane, ranar kiyama ka ne fa za a kira ne, ka bayyana yadda ka same su haram ko ƙwarai.
Sa'ilin za ka fa zauna don ka furta, halaliya ce ko haramun ka tabinta, har dai ka tara in ka biye wa a ƙauna ta rai. Za ka sabauta a gobe za ka ji gata, Allahu Rabbi a sanna zai hanzarta, ya ba da ikon fa a kanka na azautar da kai.
Bismillahirrahmanirrahim.
To, sai Allah ya dawo da ni.
To Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Me gadi? Yi ai maza ya buɗe ƙofar nan.
Lallai Alhaji Safiyanu ka sha gwagwarmaya.
Haba, ai kaga mutum da dukiya a gabansa ba a banza ya samu ba. Ba a samun dukiya ai a zaune.
Hakika. To, gashi magariba ta doso, ni so nake na tafi gida.
To, ai ni ma Aliyu nake jira, kaga har yanzu bai zo ba.
Ah, to mu tafi in sauke ka a gida mana.
Eh to haka ya.
A hanya ai sai mu ƙara sauke.
Eh, sai ƙara yi ma bayani.
A'a.
Ai, Haba.
Alhaji Safiyanu.
Kai.
Eh.
Ina da kaya iri iri ne sosai fa.
Zan baka shawara da jama'a, je ki duba ki. Ki duba ko ya
Eh, duk kaya mamarka ne wannan duka.
Ba mamarka, me a mamarka?
Eh.
Me a mamarka?
Kaya mamarka.
Abin da nake so gane, me harka da jama'a bai kamata ya dinga rigima ba.
Eh, baka yi runguma.
Kai da baka da kayan ma kake ta hayaniya kake ta.
Matsiyaci, ga ta nan kayan da za ta saya a gurin ka ike.
Kai mun sallame ka je ka.
To.
Basha, na ji kunyo na lalace.
Ka gaya maman Amala.
Na ji kunyo. Na lalace.
Ka gaya wa Cine.
Muke jira waje.
Ki dawo da gobe kuma.
Mai gida.
Sai na dawo, ki dawo da kuɗi.
Ina son yi magana. Wallahi. Ita wannan mai ɗan lehen ba?
Wannan.
Kan wata kan na so.
Me kake cewa?
Eh, wannan mai ɗan lehen ba? Ina ciki.
Kai mahaukaci ne, kai baka da hankali. Ka san ko ka sani ko mata aure ce? Ka yi karatu kuwa?
Ina ka yi karatu wannan?
Amma wannan kai tsohon banza ne ma dai wallahi.
Sai an jima. Sai an jima.
Kai, na'am, ka shiga hankalinka.
To. Na shiga.
Ka shiga hankalinka.
Na shiga.
Kuma irin wannan idan kana yin ta ko idan wata ran kana yi ka tsallake lafiya, wata ran ba ma shiga uku ba.
Ni din ma wanda shashanci nan barambara ma irin ta mai kai ni son zabiya.
Wanda ka tuka miki ne?
Kar ka taba ni.
Ina taba ka menene?
Ban da ahuwa.
An taba ka menene?
Da shegen baki na ke sakatan mutan da.
Ke ki.
Wallahi ya da ka bari mun
Idan halinka ne gobe ka ƙara.
To dan gwara. Shege fuska kai kuma wa barin duwawu.
Kai ye! Billahi go. Ba da ba a yi. Alhaji Audu.
Alhaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kai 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 kai. Bismillah. Ya gida?
Ina nazari ne.
Abinda nake so in shaida maka.
Eh.
Haƙa dai ya cimma ruwa.
To alhamdulillah.
Lamari dai ya tabbata cewa wannan dukiya ta yaran nan ce. Domin duk abin da ake yi, gaskiyar lamari yana cikin wannan kasa.
Ka yi min daidai. Alhaji Awalu, ban taɓa tsammanin kana da ilimin da za ka yi wannan aikin ba. Nawa. Ba ni ka don Allah don Allah. Kai min daidai. Wannan magana, to ba maganar mu bata kawai yamu yamu ba ne. A'a. Ai, ina da magana. Hajiya! Hajiya! Ku zo da ke da yaran nan duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai abin da zai baka mamaki.
Alhamdulillah.
Ka gane ko?
Salamu alaikum.
Wai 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 wai.
Sannu da zuwa.
Hajiya.
Ina wuni?
Ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Sannu.
Yaya gida?
Lafiya. Sannu.
Halima da wannan. Ya ke zauna nan. Sadiq zauna nan. Zo zauna nan, zo zauna nan.
Sannu da zuwa. Yawwa sannu.
Hajiya. Ku waɗannan ciko-cikon benci ne ba ta ku ake ba. Sadiq.
Na'am baba.
Halima.
Na'am.
To cikin hukuncin Ubangiji Allah dai ya nuna gaskiyarsa. Dukiya da Alhaji Sufiyanu ya ɗagogo-ɗagogo a kai ya rubda ciki a kanta. Ta tabbata ta kuce. Dukiya ta kuce. Allah ya bayyanar da gaskiya. Dukiya ta kuce na faɗa su biyu. Yanzu kai abin da za mu yi Alhaji Awadu. Ku sha kurumunku, ku sa ranku a inuwa. Za mu tashi mu tafi ofishin 'yan sandan ciki. Ta inda aka hau hajiya ta nan ake sauka.
Wannan haka yake.
Yau murna ni alhamdulillah. Na ga abin da nake so in gani da ido na kafin in mutu. Mu je domin a tashi a yi aikin nan. Haƙƙin ku ya dawo wurin.
Wannan haka yake.
Ya ka gani? Ha? Dole. To hajiya.
Na'am Alhaji Awalu.
Madalla.
Allah ba mu alheri.
Amin, abin da za a yi kenan. Ku yi ta duk abin da ya dace.
Ka manta hula.
Hula ba ta hula ake wannan zuwa.
Ah, abin daɗi.
Wannan abun farin ciki.
Hajiya ni ba abin da zan ce ne. Ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Sadiq.
Na'am.
Akwai waɗansu yara nan baki ne ina jin wajen ka suka zo.
To.
Eh. Na gode.
Hajiya zan je wajen.
To je ka je ka Sadiq. Ah, Halima kun yi barka. Kun yi barka. Dama bayan wuya sai daɗi. Ah, Allah ya
Sadiq, ya ne na ganka ka fito ko maballi babu a wuyanka?
Wallahi halin da nake masu ya fi ƙarfin in tsaya sa maballi domin ina jin an ce kun zo da ba rigar ma na so in fito. Wallahi abin da nake gaya muku.
Ai, Sadiq, tun da yanzu ga kuma sun fito. Ai,
Wallahi Allah Rabbi ya sanya ya min raina domin makagina ya zo fa babu sauran cuta ba ko kaɗan halin kunci matsi da tsabar cuta.
Lale iye, yanci ya samu babu sauran bauta.
Lalle kuwa mu mun maka marhaba zuwa walawa.
Sirrin azalimi an tone dole ne in yashe wata ko da
Ga fafa wuya an kai su gare mu yau muna walawa, ayi walwala ka faɗe shi fa sai in ce kana ɓatawa. Mu za a wasan barka domin muhaliki ya fidda mu cikin azabar horo. Ni zani wataya in yi takun rawa ta 'yan birgewa, don jarumi ne ni a rawa rawa ta 'yan cashewa. Watsi na yi na sadu da darwa domin wuya yau mai ji sai ya zo mu ɗan bambanta.
Lale iye, yanci ya samu babu sauran bauta.
Lalle kuwa mu mun maka marhaba zuwa walawa.
Bitar da zai yi a daddafe ku zo ku ɗan saurara, sai dai ku kash murna ta an rage ni in kun lura. Zancen da ne a fahimta san ban da tozali, cigiyar bege nake biɗar badawa. Nau'in aminiyar da nake fatan mu'amala zan furta, ni sai gwana mai kyawun ayyuka, hali da nagarta, ‘ya'yar gidan dattako mai kyan idaniya, in ta lumshe su sai in zamshi ɗewa.
Lale iye, yanci ya samu babu sauran bauta.
Lalle kuwa mu mun maka marhaba zuwa walawa.
Burin katsaf in ka duba akwai fa mai tushe shi, bi ma'ana yar nan da take a gefe mai kyan gashi, abubuwan da ka zana kai har tana da ka ridan haka je gare ta kai yo dace. Aha, eh kuwa, waccan ita ce nake mafarkin damƙa, na gaskata ni kan dole ne na ɗan dudduka. Kerarriyar yarinya ke zaki agaza kan buri ki tallafe ni da ƙauna.
Oh, ni ta so san wajen da ke mun zogi, tintintini, ni kai fa nake ta ƙaunata ba ɓoyi, ni jinkiri na jira ka na yi shi ne akan yar kunyan nan ta ya mace ba wasa.
Ke ce aminiya, ke ce zahir abar yabo mai suna, ta so ki zo ba har gowa ki ji kalaman ƙauna. Ƙaunar ki ta cika ruhi ta mamaye jiki, ke ce farko gaba cikin mataye.
Na ce to ko wa'annan wa'anda muka sa suka karɓo miliyan 2n nan abokanka.
Eh, wannan muka tafi tare da su muka karɓi wannan kuɗi.
Yawwa.
Ai hajiya, wannan karɓar kuɗi da a ce kin gaje ci aka karɓi kuɗin nan, da kin san na cika gwarzon jari. Watan ya ci aka yi aka karɓi kuɗin nan, na karɓe su da wayona da basirata da rashin mutunci na hajiya.
Lalle yaro ka haifu.
Ai wannan din kawai a hallaka shi hajiya, mu kuma wannan kuɗi mu zo mai ta sirna na ado da komai hajiya, billahi alazim. Domin mun san na zama dan hutu, ni yanzu ba dan hutu nake ba, dan wahala nake, billahi alazim hajiya.
Ka ɗauko shi, na san yanzu yana ta faman jin.
Alhaji.
Ɗana na ciki na da matar da nake tare da ita sama da shekara 30.
Shine kuke so ku hallaka ni?
Alhaji, lafiya?
Yau kashin ku ya bushe.
Me aka yi, Alhaji, dan Allah?
Ku daure ku zan yi. Yau kashin ku ya bushe. Wai ki zo na ba sai na hambare ki.
La ilaha illallah, Alhaji, ka haƙuri. Da Allah da Annabi.
Alhaji, ka haƙuri, Alhaji.
Alhaji, ka sa zuciyar imani.
Zan hambare ki ban kika tashi fa.
Alhaji, ka sa zuciyar imani a ranka. La ilaha illallah.
Kai haƙuri ga wani.
Hello? Police station.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Alhaji Safiyanu.
Kai haƙuri.
Eh. Waye wannan haka? Waye shigo ofis? Waye ne yake maka magana? Waye ne? Sadiq! Waye ce ka shigo nan ofis ɗin? Ina da sa Alhaji Salisu ne suka barka ma ka shigo nan. Kwanan nan bare ma korar kare fa.
Shine magani ya shiga ya ce wasu kenan yanzu yana ciki. Let's go.
Ba ka da shi. Yawwa, sannun ku da zuwa. Kun gan shi nan, ku kama shi.
Kai ne Safiyan?
Eh?
Kai ne Safiyan?
Ƙwarai, ni ne Alhaji Safiyan Motors. Ba gani ba an rubuta?
Ƙwarai ko na gani.
Eh. Gashi nan, gashi nan.
Inspector, Da kuke jira da shi ne.
Sir.
Ko kama mun shi ne.
Arrest him.
Ga wanda za a kama za ka ce a kama ni? Because ni ne fa Alhaji Safiyanu fa. Me kake faɗa ne?
I say arrest him.
Wanda za a kama mu je. Tsada Allah da ko wasu takarduna za a je. Go! Mu je.
Get out!
Ya jama'a, zan yi kira don riƙon amana mu yi shi babu kasala, sinadari ne na ficewa a jalala, ta'annati bai da alaƙa da mutum ƙwarai. Gyara ka yi shi, ɓarna ko kadda ka yi shi, halin da zai sa ka ka kauce ka guje shi, batun haramci ka bar shi, kadda ka yoji da kai. Ya jama'a, zan yi kira don mu yi koyi hali.